Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 57. Shi da kanshi ya zo yana faɗa min yayi mani na magana ta kira Hajiya Tafida ta samu wacce za ta zo ta zauna da Gimbiyar har ta haihu. Na ce hakan ya kamata. Kwana biyu tsakani kuma ya zo yana faɗa min. Auta Hajiyar ita ce Baba Asma'u. Ta zo za ta zauna da ita har ta sauka lafiya. Amma zuwan da bai hana shi sandari a gidan ba. Sai dai ya rage ba kamar lokacin da ba kowa ba. Cikin Gimbiya ya fita watan haihuwar shi har ya shiga watanni 10. In za a ƙirga ma ainihin watannin cikin kafin ya koma baya, kimanin watanni 11 kenan. Duk Yallaɓai ya tashi hankalin shi. Sun je asibiti an ce haihuwa bata taso ba. A cikin satin nan ma naƙuda ta taso mata gadan-gadan kamar za ta haihu. Suna zuwa asibiti kuma komai ya tsaya. Dan suka kwana shiru, aka duba ta suka ce ba haihuwa ba ne. Dole suka koma gida da cewa nan da sati ɗaya in ba ta haihu da kanta ba, za su yi mata CS ne domin ceto abin da yake cikin ta lafiya. Sati ɗaya bai cika ba, wata ranar Juma'a da daddare, 20 ga watan Oktoba 2016, misalin ƙarfe 2:30 na dare, Gimbiya ta fara zubar jini. Hankali tashi Baba Asma'u ta kira wayar Yallaɓai. Ranar yana gida ne. Baccin sa ma yayi nauyi. Ni ce na tashi da vibration ya ishe ni. Ina ganin Baba Asma'u da san maganar Gimbiya ce. Ni na ɗauki kiran, bata bari na yi magana ba, cikin tashin hankali ta ce masa, "Gimbiya na zubar da jini." Ni kaina na ruɗe saboda zubar jini ga mai naƙuda haɗari ne babba. Ban san lokacin da na ɗaka mai Yallaɓai uban duka a gadon baya ba. Ya tashi a firgice, ina faɗa masa abin da yake faruwa ya sake firgicewa. Da haka zai fita daga shi sai gajeren wando da vest. Sai da na ce ya dawo, na rarumo masa da lafiyarsa ya saka, da damƙa masa key ɗin motar shi. Kamar zan bi shi sai kuma na fasa. Bai kamata na bar yara su kaɗai a gida kuma ga dare ba. Amma hankali ya tashi. Ko bayan tafiyar shi ban iya komawa barci ba. Ina zaune ina ta addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Duk da bana sallah ina huɗu ban kwanta bacci ba. Carbi na ɗauka ina ta hailala da yi ma Allah kirari. Ban san bacci ya kwashe ni ba, sai misalin ƙarfe 5 saura na asuba. Kiran wayar Yallaɓai ya tashi ni da cewa an yi ma Gimbiya CS. An samu nasarar ciro ɗa namiji. Har a cikin zuciyata na yi farin ciki, na taya Yallaɓai murna. Muka rabu da shi da cewa shi ma ba da daɗewa yanzu zai taho gida. Da asuban da faɗa masu Jidda sun yi ƙani suna ta tsallan murna, musamman ma Bibi. Jidda dai sai dai ta yi murmushi, shine ƙololiyar nuna farin cikinta. Bibi ce uwar tsalle-tsalle tana murna. Ta so ma ba za ta je Tafis ba. Sai da ne mata jan ido sannan ta bi Jidda suka tafi. Ni kuma na gyara gidan. Ne mai Yallaɓai abin karyawa tunda ya ce min zai dawo gida. Ina buɗe datan wayata, na ga an yi saƙonni da yawa a group ɗin gidan siyan Yallaɓai. Ina shiga na ga Anti Bahijja ce ta sanar da an samu ƙaruwa a gidan Tafida. Gimbiya ta haihu, an samu sadauki. Sai tagging ɗinsa ake yi ana yi masa murna. Ni ma na shiga ni tagging ɗinsa. Na ce alhamdulillah. Ina taya ka murna Yallaɓai. Allah ya raya. Ita kuma mai jego Allah ya bata lafiyar shayarwa. Mimi suko ce kaɗai ta amsa da amin. Sai Suwaiba da ta zo da cewa saura ke, sai kawai na tura mata emojin murmushi. Daga nan na kashe data na ajiye wayar. Yallaɓai sai wajen 10 saura ya dawo gidan, duk ya gaji ga bacci a idanuwansa. Na tarbe shi cikin murna. Ya rungume ni yana ce min ya gaji, sannan kuma yana jin bacci. Sai na ja shi toilet na taimaka masa yayi wanka. Ya so ya fara kwanciya sai na matsa masa akan ya fara karyawa sannan ya kwanta. To muna saman dining ɗin ne yake bani labarin yadda komai ya faru. Ashe suna zuwa ne likitoci suka ce ai gaggawa saka hannu a yi mata CS saboda cibiya ce ta sarƙe wuyan yara. Nan take ya saka hannu aka shiga da ita tiyata, sai asuba suka fito da ita. Tana can ɗakin hutu, yanzu haka Baba Asma'u ya baro tare da ita, sai ni na da Anti Bahijja. Ta farfaɗo kuwa? Eh, sai da ta farfaɗo sannan na taho ai. Sai na ce to, alhamdulillah. Tunda ta farfaɗo, na ce masa ina so na je asibitin, sai ya ce na bari ya huta mu tafi tare. Haka ko aka yi, shi na jira, sai bayan azahar ya tashi daga bacci, ya sake yin wanka. Ni kuma lokacin na dafa kuskus mai karas da kabeji. Shi muka ci kafin mu tafi, sannan kuma na ɗiba a kula wanda muka tafi da shi asibitin. A asibitin da take zuwa dai a nan ne ta haihu. Asibitin nan jaki har da 'yan rana sun zo mota guda, sa'an ta Bahijja da sa'an ta Maimuna suna gefen gado. Na gaishe su sama-sama kamar yadda yake tsakanin mutum faruwa abin da ya faru, sannan na gaisa da mai jego. An kuma bani yaro na ɗauka kamar Yallaɓai yayi kaki. Shi ya saka sai ya ɗauko fuskar bebi. Ban damu da mutanen da ke ɗakin ba, na kalli Yallaɓai ina faɗin, "Yallaɓai, kamar suke yi da bebi fa. Fuskarsa fuskar bebi, kuma ai fuskar ta naka ne ko?" Sai leƙo ta kusa da ni shi ma yana kallon shi kafin ya ce, "Sai da kika faɗa na lura." Nasar na gefe ta ce, ita ma ta ce ai wannan sak mai sunan Anti Maimuna ne. Buɗe bakin Anti Bahijja sai ta ce, "Haba, ai wannan ya fi ta kyau." Ita kuma Baba Asma'u da ke gefe ta kada baki ta ce, "Ai domin yana jariri ne, in ya ƙara girma zai iya mara kiɗa ya sauya kamanni." Ni dai ni musu shiru kawai.
Yallaɓai ya koma wajen matarsa suna magana ƙasa-ƙasa. Likita ne ya shigo ya ce kowa ya fita. Yallaɓai ne kawai muka bari a ciki, mu kuma muka fito waje. Sai can ba daɗewa suka fito tare da likitan. Shi ne yake faɗin likitan ya ce ba sa son hayaniya. Ya kamata kowa ya tafi gida a bar mutum ɗaya saboda mai jego ta samu hutu. Ina jin haka yallaɓai na tashi tafiya na bisa. Bayan na ba mu Baba Asma'u abincin da na taho da shi, ta karɓa da godiya. Duk da na ga manyan kuloli, nan na san ba su da matsala abinci. Ni dai na yi don Allah. Ko ban yi niyya abu ba, in na tuna da magana alhajin mu da ya ce duk abin da zan yi to na yi shi don Allah, kuma na nufe ta da alheri. Shi ya saka ma har na ɗiba abinci na tafi da shi. Washe gari ban koma ba, ko da Munira da Hauwa suka kira ni, na ce ni jiya na je, ba zan koma yau ba. Na ce su je kawai, ni ba zan je ba. Ba su matsa min ba, suka ce za su je su yi barka. Na faɗa mu dukan 'yan gidan mahaihuwa ba saboda komai ba sai saboda yallaɓai shi ma ya yi min kara. Da abin da ya samu ahali na sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Sannan yanzu ma munafincinta ya yi sanyi, ko ma ta ji wajen Anti Bahijja ba za ta nuna ta ji ba. Tun bayan faruwar lamarin ta kiyaye kanta. Ya aina ta ce za su haɗu gaba ɗaya su je asibitin su yi barka. Na ce ya kamata. Har Anti Zabba mun yi waya da ita. Ta ce ita ma ya Usman ke faɗa mata. Da yake bata cikin group ɗin gidan siyan labai, tun lokacin auren ya Usman ta fita daga ciki, kuma ba a maida ta ba. Ta ce min za ta kira yallaɓai ta yi masa barka. To sai da ya dawo da daddare yake faɗa min ta kira shi ta yi masa barka. Yallaɓai har wani jin daɗi yake yi in aka kira shi aka yi masa barka. Kwanan Gimbiya 5 a asibiti aka ba su sallama suka dawo gida. Sai ya aina ana gobe za a yi sallama suka je gaba ɗayansu har da Zaitunan ya Abubakar. Kuma yallaɓai ya ji daɗi tunda shi yake sanar da ni zuwan nasu. Ni da ma sau biyu na je asibitin ban koma ba, tunda daman asibitin cike yake da sa Anti Bahijja. Sai da ta koma gida na sake komawa sau ɗaya. A ranar ne ma yallaɓai yake faɗa min yayi raɗin suna, sunan jaririn Muhammad Inuwa. Sai da idanuwa na suka kawo ƙwalla, sunan da yallaɓai ya so na sake haihuwa ya saka. Sai gashi ni Allah bai bani ba. Amma shi ya bashi a jinin wata matar. Allah mai tsara komai yanda ya so. Ko kuma kanta ta je har can Gwammaja ta yi wani na barka, ita da ya aina. Daga can kuma suka wuce gidan Gimbiyar, tare da Halima da ta zo za ta je gidan Nene. Ta ce su tafi tare, suka je suka yi ma Gimbiya barka. Sai bayan sun koma gida ne ma ya aina ta kira ni tana faɗa min. Shi ma uban gayya an faɗa masa, sai gashi ya zo. Yana ce min ashe gogo ta zo barka. Ni ce eh. Sai ga gogon yana ta uban fara'a. Ban ga laifin shi ba, ƙaruwa ya samu, kuma ba zan jawo shi domin ya nuna murnarsa ba. An ɗaga sunan sai wani satin ya sake zagayowa sannan aka gudanar da taron suna a gidan Gimbiya da ke Sharaɗa. Ranar sunan yallaɓai baya nan, tun safe ya tafi Dutse. Akwai kwangilar da ya samu a can ne. Raguna biyu aka yanka ma Muhammad Inuwa Khalifa. Shi ne alkunyar da za a riƙa kiransa da shi. Taron suna aka shirya na gani na faɗa, na je sunan tare da ni da Hauwa da Munira. Sannan ba tare da sanin yallaɓai ba, na siya mai jego atamfa mai kyau, sai rigar yaro da pampas. Sawu ma duk sun je da abin suna. Mutanen ranar sun zo da yawa. Samina ma ta zo, har da Faridan Tarik ma. Can muka haɗe da su muka yi namu rukunin ana hira. Jidda da Bebi dama tun jiya suna gidan suna, an yi abinci kala-kala har da su tsire. Sannan an kira mai hoto an yi hotuna. Ni dai ban cusa kaina ba sai da ita kanta Gimbiyar ta kira ni. Tare da ni da ita da su Jidda muka ɗau hoton. So ya bana cewa hoton nan bai cika ba tun da ba ginshiƙin. Buɗe bakin Anti Maimuna sai ta ce, ai shi tafidan za su yi nasa shi da Gimbiya da Bebi. Ni dai ban ce ƙala ba. To wani dare ne jemage bai gani ba, ai sai dai daren nashi mutuwar. Muna gidan nan har yamma, da ni aka gyara gidan. Bayan jama'a sun ragu, dama aikin abinci ba a gidan aka yi ba. Kawo komai aka yi a dafan shi. Sai misalin 9 na dare na koma gidana. Su Jidda da na bar su, duk da akwai makaranta ban isa na ce sai sun zo mun tafi gida ba, domin na san ma ba za su zo ba. Gwara ma Jidda sai na bar su sai zuwa gobe. Duk tare muka fita da su Hauwa, kowa kuma sai ya hau adaidaitan da za ta kai sa gidansa. Yallaɓai sai wajen 12 na dare dawo gidan a gajiye, wanka kawai ya ci abinci ya kwanta. Washe gari ban koma ba, tunda ai ba hurumi na ba ne. Sai yamma su Jidda suka dawo da nama mai yawa da suke, in ji Gimbiya. Na karɓa da godiya da fatan Allah ya raya mana Khalifa. Bayan suna da kwana 3 mai gidan yake ce min Gimbiya za ta koma Rano ta yi jegonta. Na yi fatan alheri. Mota ya samo musu ta kwashe su. Shi bai samu zuwa ba saboda sabon kwangilan da ya samu a Dutse ya sa baya samun zama yanzu. Gimbiya sai da tafi kwana 50 a Rano sannan ta dawo. Tana dawowa na ce yallaɓai ya je can yi mata sati sannan ya dawo wajena. Yi ta murna. Ranar da suka cika sati ne ya kawo min ita tare da Khalifa da ya wani bulbul da shi ya ƙara wayo gwanin ban sha'awa. Har da za su tafi yana hannuna. Sai daga baya ne da Baby ta saka rigima na goya mata shi. Yallaɓai na ta kafa kafa wai kar ta yadda shi. Gaba ɗaya ya kasa sukuni.
Sai wani kafa kafa yake yi da Baby, kar ta tula Khalifa a ƙasa. Abin da na lura da shi, yallaɓai na son wannan yaran. Har kuma soyayyen nashi baya ɓoyuwa a saman fuskarsa da ayyukansa. Yallaɓai, ka kwantar da hankalinka, ba za ta kada shi ba. Na ɗaure mata shi da kyau. To duka duka Baby nawa take da za ta goya wani? Haka ya bani amsa, ganin haka ya saka ni ce ma Baby ta zo na sauke mata shi. Sai ta fara min kukan banza, ai ba za a sauke shi ba. Amma bai saka yallaɓai ya haƙura ba. Shi ya ganin sa kawai na yi masa kasada da ruhinsa ne. Sai da Gimbiyar ta yi magana ta ce abin mata shi, ai za ta iya goya sa, sannan ne ya yi shiru. Na kwana ina mamakin yallaɓai. Ai ban gama mamaki ba sai da na ga fuskar wayar shi ya cire hoton su Jidda da Baby da ya daɗe a wallpaper ɗin shi. Amma washe gari da wayarsa ta faɗo hannuna, na ga hoton shi ne tare da Gimbiya da Khalifa. Dama ai Anti Maimuna ta ce su ma za su sha hoto. Ai kuwa sun sha hoto, shadda suka saka iri ɗaya mai ruwan sararin samaniya. Ni ban ma taɓa ganin yallaɓai da kayan ba. To tunda anko ne suka yi. Amaryar ƙarni da angon ƙarni, dama ina zan gan shi da shi. Ta kwantar da kanta a saman kafaɗar shi suna dariya. Gaba ɗaya suna kuma kallon Khalifa da ke hannunta. Ya shiga wanka ne daman ina gyaran gado. Wayar ta faɗo. Ban san a saman gadon ya ajiye ta ba. Karambani ya saka na dannawa, haske ya kawo. Shine ne mummunan gani. Ba zan iya tuna yaushe ne yallaɓai ya taɓa saka ni a fuskar wayarsa ba. Yana da ya saka Jidda a farko kafin mu samu Baby. Bayan mun haife ta kuma sai ya koma saka ta. Wata rana kuma in ya ga dama kawai sai ya saka hoton masallaci. Na taɓa yi masa zolaya na ce, sai ya ta saka hoton ‘'ya'yan shi nifa. Sai ya ce wai ya za a iya saka hotona kowane kare da doki ya samu ganina. Na ɗauka a lokacin martabawa ne yallaɓai ya yi min. Sai yanzu na fahimci ba ni ce na samu martabawarsa ba, Gimbiya ce, ni matsayina ne bai kai na zauna akan fuskar wayarsa ba, shi ya saka bai taɓa saka ni ba. Idanuwa na suka kawo ƙwalla ne saurin share su jin motsin fitowarsa. A lokacin ban yi masa magana ba, sai ne kamar ban gani ba. Sai da na zo fita daga ɗakin bayan na gama gyaran, shi kuma yana saka kaya. Hoto fa yayi kyau ƙwarai. Wani hoto kuma? Ya faɗa da sauri yana kallo na. Ni kuma sai ne kamar ban gani ba, ni masa murmushi na fita. Kun san ai ya san abin da ya aikata. Sai gashi muna karyawa yana yi min kama kaman su na maza in san aikata wani abu na rashin gaskiya. Wannan hoton wai yake magana? Ya faɗa yana nuna min wayarsa. Kallo ma bai ishe ni ba, na ci gaba da kurɓatin da yake gabana. Duk da ce ta matsa min sai mun yi hoton nan. Har wallpaper ɗin ma ina tunanin ita ta saka shi. Na gani ina ta son na cire sai na sha'afa. Shi ya gama kiɗan shi sannan kuma ya rawar shi, ban ce masa komai ba. Gana haka ya saka ya shiru, shi ma bai ƙara magana ba. Ban sanar masa ba ko ya sauya, sai can wata rana na ga ya saka hoton Khalifa da aka ɗauke shi ranar da ya zo duniya. A raina na ce, kai dai ka sani da munafuncinka. Ko ya faɗa ko bai faɗa ba, a irin soyayya da san da yake nuna ma Khalifa, kowa ya shaida yana matuƙar ƙaunar shi. Ko yana gidana ya dinga kallon hotunan yaran da bidiyo tare da yara suna nishaɗin su. Wato ba zai iya ma kwana bai gan shi ba, sai ya kalli hotunan shi yake jin daɗi. Na sa akwai abubuwa a gaba, shi ya saka na roƙi Allah tun kafin zuwan lokacin, ya bani haƙuri da juriya, sannan ya bani wuyan ɗaukan koma menene zai fara a nan gaba. Bayan shekara 3, Kano, Lodge Road, 20 ga watan Septemba shekara ta 2019, ranar Lahadi, ƙarfe 11:30 na safiya. Kwance nake akan makekin sabon gadona na kamfanin Royal. Na lulluɓe kafafuwa na zuwa ciki na da lallausan bargo mai ruwan madara. A cikin bacci ina can ina mafarki, wai ga na a Makka na je gaban Ka'aba, ina ta addu'a ina kuka, har ina jin danshin hawaye a saman fuskata. Ƙara narkewa ne har ina ƙara motsawa, sai dai me? Ina jin danshin ruwa a fuskata har zuwa wuyana. A tunanina mafarkin ne ina kuka, ashe ba mafarki ba ne, a zahiri ne. Sai da na ji ruwa tsiyi na ta sauka a saman fuskata zuwa saman wuyana, ya ki tsayawa, sannan na fara dawowa hayyacina. Idanuwana na fara buɗewa a kasalance, ai da sauri na rufe saboda ruwan da ya min feshi a cikin idanuwana. Da sauri na kare fuskata ina yarfa hannuwa. Dariya na ji ana yi ta yara ƙasa-ƙasa. Da hanzari na zuro kafafuwa na ƙasa ina goge fuskata. Khalifa na gani a tsaye a gabana da bindigarsa ta wasa mai ruwa a jikinta, wacce yallaɓai ya siyo masa da ya je Saudiya wannan shekara. Yaron yana kallo na yana dariya, wani takaici ya cika min zuciya. Kuma saboda bai da kunya har yana ƙara saitan da bindiga. Yana faɗi cikin muryar yara, "Umma faya, faya." Wai Umma faya. Dan murmushi na ƙaƙaro kafin na miƙe tsaye na riƙe bindigar. Na duka a gaban shi ina kallon shi. Yaro ne ɗan kimanin shekara 3 da watanni. Sai da Khalifa ya fara girma, sannan mutane suka ƙara gaskata da Baby yake kama. Har yanayin jikinsa na gaza-gaza kamar na 'ya'yan hutu. Ko da yake 'ya'yan hutun ne, tunda ubansa yanzu ya samu duniya a tafin hannun shi, sai juya ta yake yi a yadda ya so.
Khalifa, ba ga Umma na bacci ba ne? Na faɗa ina shafa suma kansa. Sai kawai ya fara min dariya. Yana magana amma ba a ganewa sosai. Amma yana kiran sunan kowa, kamar ni Umma da abbansu. Sai ya jaddada ya bebe, sai sunan mami wato Gimbiya a bakin shi, da sunan su ne. Ya san sunan kowa kuma ya iya kiransu. Ina ƙoƙarin sake magana ya ƙwace bindigarsa. Ya fice da gudu daga ɗakin, na bi shi da kallo har ya fice. Sannan na miƙe ina hamma. Gefen gado na koma na zauna. Na kura ma wundan da ke cikin bedroom ɗina ido, ina kallon rana da ta fara hudowa, tana shigowa ta tsakankanin labulayen da yake cikin bedroom ɗina. Da ya saya kamar ba shi ba, sakamakon komai sabo ne a cikin ɗakin, har da fentin ma gaba ɗaya. A cikin shekaru ukun da suka gabata, abubuwa da dama sun faru masu daɗi da akasinsu. Masu daɗin sun fi yawa, shi yasa zan fara da su. Yallaɓai ya samu ƙaruwa ta arziki da dama a cikin wannan shekarar. Ƙaruwan kuma ba iya na dukiya ko arziki ba, har da na ƙara samun ƙaruwa na ɗa namiji daga ɓangaren Gimbiya. Khalifa na da shekara 1.5 ta sake samun ciki, wannan karan ma aiki aka sake yi mata, tunda ba za ta iya haihuwa da kanta ba, saboda na farko ma ai an farka ta. Tana nan yanzu haka tana goyon Muhammad Yusuf Anwar. Bayan haka kuma Yallaɓai ya yi ta shura yana ta samun manyan kwangilolin gine-gine. Manyan makarantu da ma'aikatu da gidaje. Mafiya shahara daga ciki shine na gina makarantar aikin jinya da gina makarantun manyan jami'un gwamnati da na 'yan kasuwa. Cikin shekara 3 nan Yallaɓai ya samu shahara da ɗaukaka. Yanzu haka yana gina ma'aikatarsa. Ko ne ce kamfanin da anan zuwa ya siya wani tsohon ma'aikatar siyar da motoci. Ya bige shi yana gina katon kamfanin shi mai hawa uku. Amma dai suna nan suna aiki a tsohon ofishin shi. Inda yanzu gaba ɗaya sama da ƙasa ya zama duka mallakinsa. Sannan ya ɗauki ma'aikata masu karatun abin da ya shafi fannin zane-zane. Yanzu shi baya zane, sai dai ya saka yaran shi su yi. Sannan yana da yara a ɓangaren masu leburancin aikin gini sama da mutum 300 a ƙarƙashin shi. Yana matuƙar taimakawa matasa da aikin yi. Yanzu haka gidajen bulo ɗinsa sama da guda biyar ne a garin Kano. A cikin shekarar nan ya biya mu kansa Makka, shi da Nene suka je suka sauke farali suka dawo. Da ya dawo ne gaba ɗaya rabin tsarabarsa kayan wasa ne na Khalifa da Anwar. Jidda ta zama 'yan mata shekarar ta 17, tana kuma SS2 ne a babban sakandare, a yayin da Baby ke da shekaru 11 a duniya, tana ajin ƙarshe a primary ne. Su kayan siya musu tunda sun girma sun wuce kayan wasa. Yanzu haka gidan da Gimbiya take ciki, Yallaɓai ya siye shi ya zama mallakin shi, sannan ya siyi wani katon fili a Aliyu Avenue, kimanin sama da miliyan 20, inda ya ce zai gina mana katon gida da zai haɗe iyalan shi waje ɗaya. Sannan ni da ita gaba ɗaya ya sauya mana fenti a gidajenmu, sannan ya siya mana sababbin furnitures. Ni dai tsofaffin nawa, wasu na ba mu Inna Mariya, wasu kuma na aika da su yashi, domin suna buƙata. Kujerun babban falo na da gado na kuwa, Rahila na bamawa, tunda na yi sababbi masu kyau da tsada. Sauran tarkacen kayan kicin kuma Mama Sauda na bamawa. Katifa ma ta ɗayan ɗakin maman na mimin kitso na bamawa. Haka kuma ina nan da sana'ar sai da hijabi na, kuma yanzu har sari ma nake badawa. Maganar buɗe shagon salon ta daɗe da shan ruwa. Yallaɓai bai sake min magana ba, ni ma ban ƙara yi masa ba. Ita dai Gimbiya kam yanzu shagon sai da abayoyi gare ta da takalma, kuma Yallaɓan ne ya kama mata shagon. Da cewa ita ta kama da kanta da gadonta na tsohon mijinta, kuma ta ci gaba da odar kaya daga ƙasashen ƙetare. Akwai mai zama mata a shagon, amma ita ma wani lokacin tana zuwa ta zauna in tana da lokaci. Kuma har gobe tana ci gaba da aikinta na gwamnati. Cikin kuma karuwar da aka samu shine na bukukuwan da muka sha kai da kai. Farko dai na Marwa da kawo Abba muka fara yi. Ita yanzu haka ma tana nan da yaranta mai suna Abdallah. Tana garin Rano, sannan tana aiki a asibitin gwamnati na garin Rano. Bayan ita kuma, a wannan shekarar muka yi bikin anti, 'yar gidan ya Murja, ta yi aure a nan garin Kano. Bayan nata kuma muka yi na Jawahir da Musbawa a rana ɗaya. Jawahir tana Kaduna, Musbawa kuma a garin Kano yake zaune, a kuma gidan kanshi, tunda shi ne manaja na kamfanin Yallaɓai. Sannan shi ke riƙe da gidajen bulo ɗinsu gaba ɗaya a ƙarƙashinsa suke. Adnan kuma yana nan BUK yana masters ɗin shi. Datti ma ya gama kasu yana Abuja gidan ya Awal. Yana aiki da wani kamfanin littattafai, bai yi aure ba. An yi rashe-rashe tunda Habba Sani mun rasa daga yashi. Bangaren Yallaɓai kuma sun rasa innayi. Sai dai fatan Allah ya yi masa rahama. A yanzu da nake da matakin shekaru 37 a duniya, Yallaɓai kam ya haura 40, ya kama gidan 50. Amma daga ni ya shi in ba mun faɗi shekarun mu ba, ba mai sanin haka saboda mun more jiki. Sannan ga jin daɗi, musamman shi da ya ƙara zama babban mutum sosai. Ni kuma har gobe ban daina gyara jikina ba. Har kuma zuwa lokacin ban ƙara samun ciki ba, shekaru 10 kenan. Tun ina maganin asibitin da na gargajiya har daga ƙarshe na haƙura. Na yi shekara ban ƙara shan wani magani ba.
Daga na Hausan har na gargajiya, na fawwala wa Allah duka lamarin shi. Duk kuma abin da ya min to daidai ne. Ba zan ce a shekaru 3 nan da suka gabata ba mu yi ta samun matsala da yallaɓai ba. Mun samu sosai, sai dai wani abin kana barin shi ya wuce domin a zauna lafiya. Tsakanin na Gimbiya sama-sama kamar baya, tana gidanta ina gidana. Amma duk da haka bai hana ta makirci da yake saba. Tun haihuwar Khalifa na fahimci tana da son kanta, sannan makira ce. Ita ta ɗauka ni ban iya makircin ba, shine ya saka bana yi mata. Na iya, kawai dai ina zaune da ita ne da zuciya ɗaya. Ina mamakin kishin da take nunawa akan yallaɓai. Ta manta ni ce matar shi ta farko, daga baya ya aure ta? Amma yadda take nunawa kamar tafi ne kishi ne. Tun da Khalifa ya isa fara tafiya, ko ni ce ya fara cin abinci, duk inda yallaɓai zai je tare suke zuwa, kamar ɗan gwal. Da ya zo ya fara tafiya kusan inda yallaɓai na gidana, shi ma yana gidan tare da uba. A cewar shi ya saba da shi, ko ita Gimbiya bai saba da ita kamar yadda ya saba da yallaɓai ba. Shi ya saka ko yayi a gidana ya rabin yayan shi. Da sunan gasu Jidda, sannan kuma Khalifa baya kwana a kusa da kowa sai a jikin baban shi. Kawai dai a taƙaice regular customer ne shi a gidana. In yallaɓai na gidana to shi ma yana tare da shi, in kuma yana wajen Gimbiya to shi ma yana can. Abin haushi ma da takaici sai a tsakiyar mu yake bacci. Ko an kai shi ɗakin su Jidda yana bacci, da ya farka muna cikin bacci za mu ji kukan shi. Dole sai a jikin uban ko a kusa da shi zai kwanta. Ni lokacin da na rini ‘ya'yana ni kaɗai na sha wahala ta. Amma ni gashi ta haifa ta banni ina shan wahala. Gashi yaron baya jin magana, ga mugun wasa ga ƙarfin tsiya, har bebi yanzu gagarar ta ɗauka yake yi. Sai Jidda, tunda ita kam ta zama ‘yan mata kusan shekara 2 da fara period ɗinta. In ne magana yallaɓai baya bi ta kai, sai ya ce yaro ne. Da ran da yake gidana tare da yaran nan muke kwana akan gado, ko ‘ya'yana ba su yi min haka ba. Sannan magana kaɗan ne akan Khalifa, sai yallaɓai ya juya min magana, ya taso min. Shi ya saka na saka masa ido. A yanzu haka a cikin yanayin da muke kenan, na gaji matuƙa, ba da lokacin sakewa da mijina. Khalifa na niƙe da shi, wanka ne kaɗai baya bin sa, amma ko masallaci tare suke zuwa. Alhamdulillah, to yanzu gar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 58. Ku ci gaba kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.